To fa, da alama dai ƙasar Faransa ta fusata dangane da ci gaba da riƙe Muhammad Bazoum da kuma kifar da gwamnatinsa da sojojin juyin mulki na Nijar suka yi. Yanzu haka dai ƙasar Faransa ta ci alwashin dawo da Muhammad Bazoum kan kujerarsa kamar dai yanda yake al'ummar Nijar suka bashi ƙuri'a ta hanyar demokuraɗiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku da cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka a kuma yammacin yau, wato dan takaitaccen bidiyon mu kuma bayani ne dangane da martanin da wato ƙasar Faransa ke yi. In dai ba ku manta ba, wato ƙasar Amerika ma ta yi irin wannan martani na cewa a dawo da wato mulki kan hannun farar hula a jamhuriyar Nijar. Haka kuma wato ƙungiyar ƙasashen wato yammacin Afirka, wato ECOWAS CEDEAO a Faransanci, wato wacce ita dama ce take da kalubalantar ƙasar Nijar din sakamakon wannan juyin mulki da aka yi. Wannan da juyin mulki za a iya cewa abu ne wanda ya matsa hazo ƙwarai da gaske. Tuni ma daga wasu daga cikin Prime Minister wato Muhammad Bazoum ɗin ya yi kira da cewa watakar waɗannan sojoji dai ba su sauka ba daga nan zuwa gobe, ECOWAS za ta ɗau mataki a kansu kamar yadda doka ta tanada. Wannan dai dama tsari ne na musamman wanda ECOWAS ɗin ta tanada, kuma dukkan ƙasashen sun sa masa hannu. Wato ƙasar Nijar ma na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka dangwala hannu akan wancan tsari na babu batun juyin mulki. Yanzu haka dai ana sa rai a ga abin da ya faru ta kasancewar wato ƙasar ta Faransa ta tabbatar da cewa sai ta ƙwato wa Bazoum kujerarsa. Wasu na ganin cewa tamkar akwai abubuwan da ne ake tsoron su faru a ƙasar Nijar ɗin sai sun faru. Don haka ake ci gaba da kiraye-kiraye da kuma bawa sojojin shawara akan cewa su yi saranda. Ƙungiyar da ta ECOWAS na da dama da kuma iko da ƙarfin afkawa kowace irin ƙasa ce matuƙar ta juyin mulki kuma aka gargaɗe ta take. Yanzu haka dai abin da aka ci wato ana sa ido a kai shine yadda sojoji, ma'ana yadda sojojin dai suka ci gaba da kafewa kan bakansu. Yanzu haka ana sa ran daga nan zuwa wato gobe Lahadi kenan, wato ƙarshen wa'adin da ECOWAS ta ɗiba ma waɗannan sojoji zai ƙare. Abin da ake gudu shine faruwar wato faɗa wanda kuma zai iya hargitsa ƙasar ta Nijar baki ɗayanta. A yanzu haka ma dai ɗan wannan kwanakan kaɗan da aka shiga, an shiga tsadar abinci da kuma matsi na tattalin arziki a ƙasar ta Nijar. Wannan shine babban dalilin da Prime Minister wato Bazoum a wancan lokaci ya yi kiran cewa a gaggauta sauka da kan muƙamansu kuma su.